Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗage kaɗa ƙuri'a jiya Laraba a wani yunkuri na samun goyon bayan Amurka. Jinkirin da aka daɗe ana yi a rumfunan zaɓe ya tilasta wa jami'ai tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Congo zuwa yau Alhamis. Jiya Laraba, dakarun Abzinawa 'yan awari sun sanar da cewa sun kafa shingaye da suka toshe manyan hanyoyi a arewacin Mali.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin har ila yau za ku ji cewa masana a nan Amurka na ci gaba da yin tsokaci bayan da kotun kolin jihar Colorado ta haramta wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a jihar.
Idan kotun koli ta aminta da wannan hukuncin, to ya kamata duk sauran jihohi su ma su cire sunan shi daga abin nan. Buhari shine amfanin wannan hukuncin da su kotun Colorado ta yi.
A Najeriya, yayin da ya rage ƙasa da mako guda a tsunduma bukukuwan Kirsimeti, jama'a na kokawa da yadda farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da hauhawa.
Mun zo saya kayan miya da su tumatiri da tarugu da albasa, ya danganta. Kuma mun zo yanzu abin da muka saya gobe ba shi muka tadda yau ba. Kai, wahalar nan yayi mana yawa.
Muna kuma tafa da shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu za ta gabatar, inda za ku ji ci gaban bitar muhimman batutuwan da shirin ya duba a wannan shekara mai karewa. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗage kaɗa ƙuri'a jiya Laraba a wani yunkuri na samun goyon bayan Amurka kan wani kuduri da ke neman sauƙaƙa kai kayan agaji zuwa zirin Gaza, inda hukumar samar da abinci ta duniya ta ce rabin al'ummar yankin suna fama da yunwa sakamakon har-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa. Tun da farko an shirya kada ƙuri'a a ranar Litinin, sai dai an ɗage kada ƙuri'a sau da dama yayin da jami'an diflomasiya ke neman hanyar da Washington za ta iya amincewa. Ƙasa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a matsayin wakiliyar Laraba a kwamitin mai ƙasashe 15, ita ce ta tsara daftarin kuma ita ce ke jagorantar tattaunawar. Jakadiyar ƙasa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Lana Nusseibeh ta shaidawa manema labarai cewa a matsayin su na waɗanda suka rubuta daftarin, muna sane kuma muna cikin tattaunawa mai zurfi da ke faruwa tsakanin manyan ƙasashe don ƙoƙarin cimma wani daftari da za a amince da shi. Babban makasudin wannan ƙuduri shine koyaushe a gwada kuma yi tasiri mai kyau ga mutane da suka fi buƙata. Jinkirin da aka daɗe ana yi a rumfunan zaɓe ya tilasta wa jami'ai tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Congo zuwa yau Alhamis. Masu zaɓe da dama a ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka sun yi ta fama wajen kaɗa ƙuri'a saboda ƙalubale da suka shafi kayan aiki da tsaro, lamarin da ya ƙara haifar da damuwa kan hancin zaɓen. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce a yau Alhamis za a buɗe rumfunan zaɓen da ba a sami damar buɗewa ba a jiya Laraba. Hukumar ta yi alkawarin cewa kowane mai zaɓe zai samu damar kaɗa ƙuri'a. Sai dai daga cikin wasu matsalolin, wasu ƙuri'un sun yi dishi-dishi kuma ba za a iya amfani da su ba. Sannan wasu mutane ba su ga sunayensu ba a rijistar masu zaɓe ba. Muhimmin abu dai shine sahihancin zaɓe na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka wanda albarkatun ma'adananta ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan da ta rage kai hare-hare kan Ukraine a lokacin bazara, Rasha tana haɓaka kayayyakinta don sabon mataki na yaƙin a lokacin hunturu, wanda zai iya haɗawa da ƙoƙarin faɗaɗa nasarorin da ta samu a gabas da kuma yin mummunar illa ga muhimman ababen more rayuwa na ƙasar. Da alama shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yana fatan cewa matsin lambar sojoji mara ƙaƙƙautawa haɗa da sauya salon siyasar yammacin duniya da mayar da hankali kan yaƙin Isra'ila da Hamas zai rage goyon bayan da Ukraine ke samu a yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 2 ana gwabzawa, lamarin da zai tilastawa ke mika wuya ga bukatun Moscow. Yayin da alamu suka nuna cewa ana samun takun saƙa na goyon bayan ƙasashen yammacin duniya, Rasha ta ƙara matsa lamba kan dakarun Ukraine a sassa da dama na sama da kilomita 1,000 da ake fafatawa.
To nan ba da jimawa ba Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba fagen siyasar Amurka.
Masana a nan Amurka na ci gaba da yin tsokaci bayan da kotun kolin jihar Colorado ta haramtawa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican da za a yi a jihar. A ranar Talata kotun ta yanke wannan hukunci, inda ta ce ta ɗauki matakin ne saboda Trump na da hannu a mamayar da aka kai wa ginin majalisar dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. Dr. Nasir Damowa malamin jami'a ne a jihar Florida da ke nan Amurka, na kuma fara da tambayar shi abin da wannan hukunci ke nufi.
To, abin da ke nufi ne su wannan kotun ta koli ta Colorado ta daman wancan karamar kotu kamin a kawo nan ta tabbatar da cewa shi Donald Trump ya yi wannan insurrection, kamar me za a ce?
Wato kamar yin tawaye ko kuma yin bore.
Eh, to kasan insurrection ana laifi ne ga ainihin America gaba ɗaya, ba abin nan ba, ba wai su Congress ba. So shi wannan kotu ta ayyana da cewa lalle ya aikata wannan laifin. Abin da kawai bata yanke ba shine ko ya dace su cire shi daga abin nan 'yan takara a akallan da na hidda gwani a wannan jihar. To ita kotun koli sai ta ga cewa ita tun da wannan abin ya tabbatar da cewa ya wannan, kuma wannan 14th Amendment da an kai amfani da shi dama akwai shi, kuma saboda insurrectionist aka yi shi lokacin da aka yi wannan tawaye, lokacin da 'yan abin nan jihohin kudu waɗanda suke son su, lokacin aka hana sayar da bayi, aje bayi, irin slave trade kenan, slavery da aka hana su, sai suka ce ba su yarda. Jihohin kudu suka riƙe makami a wato suka kai ma ainihin America hari.
Eh, suka yaƙi gwamnati.
Suka yawa, suka yaƙi gwamnatin America. To tun sannan aka yi wannan, Congress suka yi wannan amendment, duk wanda ya riƙa wannan ba zai shugaban ƙasa America ba, amma jihohi ke da damar su dakatar da shi. To shine Colorado ta shiga gaba ta yi wa.
To a dakta, shi Trump yanzu yana da damar da zai iya ɗaukaka ƙara ko kuwa?
Yana damar da zai ɗaukaka ƙara, kuma ya ce zai yi ɗin. Sannan kuma in ka saurari su hukuncin da shi wannan kotun ta bayar ta koli ta Colorado, ta ce ai ta ba shi da za su ɗan dakatar da zartar da hukuncin har zuwa, don an san da cewa shi zai kai abin nan kotun koli na ƙasa gaba ɗaya har su sa baki game da wannan magana ɗin. Idan kuma har lokacin, don daman a 4 ga wata ne suka bayar na watan Janairu, idan wannan lokacin ya kai kotun koli ta ƙasa ba su yanke hukunci ba, amma dai suna kan saurare, to za a sa sunan shi a abin nan. Amma idan suka yanke hukunci, duk abin da suka yanke hukunci, ita kotun koli ta jihar Colorado ta aminta da wannan.
Hakan na nufin kenan idan kotun kolin ƙasa ta amince da wannan hukunci na jihar ta Colorado, sauran jihohi ma za su bi sahun matakin da jihar ta Colorado ta ɗauka kenan.
Eh, to ai idan kotun koli ta aminta da wannan hukuncin, to ya kamata duk sauran jihohi su ma su cire sunan shi daga abin nan. Buhari shine amfanin wannan hukuncin da su kotun Colorado ta yanki, don suna son kotun koli ta ƙasa ta yi tsokaci game da wannan abu. Idan suka aminta, to dole ne su ma sauran jihohi, don kenan ya taka wannan doka ta 14 Amendment.
Dr. Nasir Damowa kenan, malamin jami'a a jihar Florida da ke nan Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Jiya Laraba dakarun Abzinawa 'yan aware sun sanar da cewa sun kafa shingaye da suka toshe manyan hanyoyi a arewacin Mali, inda sojoji suka yi kutse cikin 'yan makonnin nan da suka wuce. Ƙungiyar mayaƙan CSP mai kawance da dakarun 'yan tawaye ta ce ta yanke shawarar kafa shingaye a dukkan hanyoyin da ke kan iyaka arewacin ƙasar da Murtaniya da Algeria da kuma Nijar. Sanarwar ta ce za ta rufe hanyoyin da ke fita daga garuruwan Menaka da Kidal da Gao da Timbuktu da kuma Taoudenni. Sanarwar ta kara da cewa wannan toshewar za ta hada da duk wasu kayayyaki da hanyoyin sufuri. A cikin 'yan makonnin nan, Dakarun 'yan tawayen Abzinawa sun yi rashin nasara a farmakin da sojojin Mali suka kai a tsakiyar watan Nuwamba, wanda ya kai ga kwato garin Kidal da ke arewa maso gabashin ƙasar. An sake gwabza fada a tsakanin 'yan awaren da sojojin gwamnati a cikin watan Agusta bayan shafa shekaru 8 ana zaman lafiya, a daidai lokacin da ɓangarorin biyu suka yunkuru domin cike gibin da janyewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ta haifar. Daga ƙarshe, Amurka ta yi nasarar kwato 'yancin wasu Amurkawa 10 daga gidan yarin ƙasar Venezuela domin neman sakin wani na hannun daman shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Za mu iya tabbatar da cewa an saki Amurkawa 10 da aka tsare kuma suna kan hanyar su ta komawa gida. Wannan ya hada da duk Amurkawa shida waɗanda aka ware a matsayin waɗanda aka tsare ba bisa ka'ida ba, ciki har da Joseph Cristella da Ibn Hernandez da Gerald Kenemo da kuma Sabio Wright. A wannan lokaci ba za mu ambaci wasu ƙarin mutane ba saboda la'akari da sirrinsu, a cewar wani babban jami'in gwamnatin Biden. Wata sanarwa da shugaba Joe Biden ya fitar ta ce waɗannan mutane sun yi asarar lokaci mai muhimmanci tare da 'yan uwansu da iyalansu. Suna shan wahala kowace rana a lokacin da ba sa nan. Na farin ciki da cewa wahalarsu ta zo ƙarshe kuma an sake kammala iyalan waɗannan mutanen.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, yayin da rage ƙasa da mako guda a fara bukukuwan Kirsimeti, mabiya addinin Kirista sun raja a wajen shirye-shiryen tarbar wannan biki, yayin da farashin kayayyakin masarufi ke ƙara hauhawa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Babangida Jibril ya aiko mana daga Legas.
Kamar yadda aka saba, ƙarshen kowace shekara na zuwa ne da bukukuwa na Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. To sai dai kuma lamarin bai wa 'yan kasuwa da su kansu kwastomomi daɗi ba, ganin yadda hauhawa kayayyakin masarufi da za a yi amfani da su domin zaman Kirsimetin da sabuwar shekara ya yi matuƙar tashin gwauron zabi. To koya masu saye da kuma sayarwa ke ji game da tsadar kayayyakin na bana? Ga dai abin da wasu suka shaida mani a kasuwar Mile 12 da ke birnin Lagos.
Suna na Rita Eze Cinyere, ni Inyamura ce. Mun zo saya kayan miya da su tumatiri da tarugu da albasa, ya danganta. Kuma mun zo yanzu abin da muka saya gobe ba shi muka tadda yau ba. Domin haka kai wahalar nan ya yi mana yawa. Kwanan da ya wuce an saya buhun tumatiri na ma muka saya 10,000, yanzu ana ji ta kai 20,000. To ya za a yi talaka su ci abinci? Kayan duk sun ƙara kuɗi wallahi. To gwamnati roƙonsu muke, ko da ya kai mun san ko ba yau aka fara roƙen su ba, amma dai in Allah zai dan taɓa su, su sa ido inda za su dan sa mana mu samu sauƙi, mu ma mu dan ji sauƙi a jikinmu ko.
Shi ma wannan dan kasuwa ga abin da yake cewa.
Suna na Alhaji Bala Yaro, Chairman Vegetable Seller Association, Mile 12 Market. To gaskiya an samu canji ba kankani ba. Yanayin da aka samu tsinci kai bana, gaskiya an samu canji. Ita kanta Kirsimetin da za a yi bana, gaskiya za a samu canji a kanta, saboda duba da yadda aka tsinci kai tun daga yanayi da aka samu na ainihin hauhawan mai da ainihin shi kanshi kayan namu za a dan shi kanshi bana kayan namu za a dan iya samun matsala bana, saboda sakamakon gaskiya ruwa bai kai ba, kayan zai karanci gaskiya, abin da ya shafi karas, kabeji, green pepper da sauraron kayayyakin namu da ake abin.
Sunana Abdullahi Malami Jos. Alal hakika yanayin ciniki ya canja saboda matsalar na tattalin arziki na rashin kuɗi a hannun al'umma. Sannan na biyu, abin da ya kawo tsadan kayayyakin nan kamar su albasa, su tumatur, su tattasai, su kabeji da sauransu. Wasu, especially albasa, akan kawo ta ne kamar daga Nijar kusan kashi 70. To sai ya zamana matsalar da aka samu da Nijar na wannan juyin mulki na sojoji da suka rusa demokaradiyya ya sa an rufe boda, albasa ba ta shigowa, ta yi tsadar da bata taba yi ba, wadda buhun albasa sai da ya kai 130,000 da 40 da 20. Shi kuma dankalin turawa wadda ake sai da shi bai wuce 60,000 ba, sai da ya kai 110,000 120 a yanzu.
Kabeji da bai wuce 30,000 ba sai da ya kai 60,000.
To sai dai ya zaka dai gwamnatoci da dama na ƙoƙarin ganin sun sauƙaƙa tsadar kayayyakin masarufi ko kuma na rayuwa da al'umma ƙasa ke fuskanta, musamman ma dai ma'aikata, inda a nan jihar Lagos gwamnatin jihar Lagos ta yi alkawarin biyan albashi kashi 50% da ake kira bonus a turanci ga ma'aikatan jihar domin bikin Kirsimetin da kuma sabuwar shekara. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibril. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu agogo a nan na cewa 12 dare ne da minti 16. Masu sauraron ma jamhuriyar Nijar za su iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke farin cikin gabatar da shirin a yau Alhamis ta biyun ƙarshe a shekara ta 2023. Idan kuna biye da mu, muna bibiya maganin mantuwa, inda muke tisa batutuwa da muka haska fitila a kai a wannan shekara mai karewa. A mako na uku da shiga wannan shekara, shirin Domin Iyali ya isa ƙasar Kamaru domin jin abin da ya zame wa al'umma riƙa wuya a shekarar da ta gabata da kuma neman sanin inda suke so hukumomin ƙasar su sa gaba a wannan shekarar domin inganta rayuwar iyali. Batutuwan da suka ambata sun hada da tsadar rayuwa, rashin aikin yi tsakanin matasa, rashin isassu da kuma ingantattun cibiyoyin jinya da dai sauransu. Ga abin da waɗanda shirin ya hira da su suka shaidawa wakilinmu Muhammadu Rabi'u.
Abin da zan iya faɗa dai, yanayin rayuwa na ƙasar Kamaru wanda muke ciki a yanzu, muna cikin matsala. Matsala ma ba mu san iyakacin shi ba. Na farko muna da matsalan abinci ya yi tsada, abinci ya yi tsada fiye da yadda kake tunani. Kaga kamar mai, sukar, shinkafa, fulawa, kai in muka koma daga filin gona, gyada, masara, hatta su ganyen miya, wannan sabulu, kai omo wannan da ake sai da shi $5 yanzu ya zama $10. Ka gani? To muna cikin matsala. Muna roƙon gwamnati da ta duba mana wannan rayuwa da muka shiga ciki. To ga babban ma matsala kuma, kaga rashin lafiya idan ya shiga. Duk yanzu talakoki suna kwance a gida, wallahi ba su da hanyar da za su tafi dafta domin magani ya yi tsada. Maganin da za ka saya da $50 yanzu she ka saye shi jaka. A hakan ma wani za a rubuta maka maganin ma ka nema ma babu shi. Ka gani? To wannan rayuwa muna cikin matsalolin rayuwa yanzu aka talakoki da yawa suna kwance a gida bayan da za su yi su tunkari dafta. To muna roƙon talaka, kai har da masu kuɗin ma duk an shiga matsala yanzu ka rayuwa kan gaba ɗaya ne, babu mai kuɗi ba talaka. Tunda mai kuɗin ma cirewa yake yi ya saya, babu farashin shi shi daban. Duk farashin ɗaya ne da na kuɗin da mai talakan. To kun gani, mai kuɗin ma shi ma cirewa yake saya, kaga shi ma shiga cikin rayuwa mai matsala. Muna roƙon gwamnati da Allah da a duba a tausaya mana, a sassauta mana wannan rayuwa da muke ciki. Albarkan wannan sabon shekara da muka shiga.
Ni ne Muhammadu Sanusi a jihar Ngaoundéré, wanda aka sanci da sunan Sarkin Goro, bafadin sarkin gari. Ni matsalan da nake gani, abin da yake tafe da matasa dai, abin da suke son su gan gwamnati ta yi musu matsala na farko kam maganan samun musu aiki. Don yau duk wani matsalan da ake ciki da matasan nan, ba su da abin yi ne. Yau duk su fitinun da yake tashi a jihar mu nan duk rashin abin yi. Yau gwamnati ta samo musu abin yi, na ga dai kam wannan sungurlun aikin da gwamnati ta ba su ma ya ishe su, ba za su je su shiga wani hanyar da ba daidai ba. Su shaye-shaye, ƙwace ta nan, wani dukan mutane ta nan, wani fashi ta nan, duk wannan Allah dan gwamnati ta samo musu abin yi kam, to wannan kan dai za a tsira ta nan kam. Gwamnati ta yi ƙoƙari, wannan shine fatan da matasa suke so su gan gwamnati ta magance musu. To na biyun shi kuma maganan tsada rayuwa, wannan ma matasa na fama, gwamnati ta ga matsalan yau kayan abinci ya hauhawa, karɓar rashawa ta nan, duk shine da ya bata mutane rayuwa. Shine matasa suka ce to suka yanzu abin da suke neman gwamnati ta gane musu tsadar rayuwa da karatu man gwamnati duk ta yi ƙoƙari banan nan kam duk matasa da yara da manyan gwamnati ta sauke wayannan kan an yi ƙoƙari ana ta fama da shi, shi kam an magance shi alhamdulillah. Gwamnati kan dai mu mata godiya ta wannan ɓangare, ba mu da matsala da ita ta nan, alhamdulillah, mun gode.
A matsayina dai na magidanci, abin da gwamnati ta kafa yake kawo mana cikas a rayuwarmu na yau da kullum, wato a iyalanmu, a gidanmu. Kuma 2023 muke fatan mu ga gwamnati ta magance wannan abin, Saboda a samu zaman lafiya, alhamdulillah, a gida. To, na farko dai yau 2022 an samu matsala sosai, domin tun 2019 shigan wannan cuta na coronavirus mun samu matsala duniya gaba ɗaya, musamman mu kuma nan kasan Kamaru, a arewacin kasan Kamaru, mun wahala sosai. Eh, gashi nan dai musamman wannan cutar din bai zo mana hakan nan ba, amma gwamnati ta matse komai, ya zamanto dukkan wani abin da ka taba a duniya zaka saya.